Ka sai ga yanzu muna karatu, za ga ina tafiya ne, wani bai fahimta ba, haka za ta tafi. Amma idan kana gaban malami ne, in shekara ɗaya za ka jawo ka riƙe shi kaɗai za ka karanta, ka je ka dawo, sai a sake ƙara maka. Amma mu yanzu nan ya girman memorin mu, ya abin da za mu ba ku. To za a yi memorin kila wani nashi 10 gig ne, za ku ji an rama in ya ja daga ce kai fa memorin ka ba ɗaya ne da saura ba, in na ga zai zarce daga can. To wannan karatun kawai haskawa ne. To abubuwan da suka jawo mana abubuwan nan suna da yawa. Ka duba har da ƙasar sanin take ciki. Shi yasa tun zaka ji ana yawan ma ƴan uwa wa'azi, ba a zagin shugabanni, an gane? Ba a la'antar shugabanni. In kuka la'ance su, za su ƙara suna baƙi, ka la'ance sun koma baƙin ƙirin, wa zai ƙara shan wuya? Kai har yanzu su ne a saman ka. To duk ni'iman da Allah ya maka, ka gode ko mun kankantarsa. Duk wanda baya gode wa kaɗan ba zai gode mai yawa ba. Ƙasar nan ka kalle ta da kyau. Allah subhanahu wataala ya kawo ta aya a cikin Alkur'ani ko wani hali ne an ramu da rabar Allahu masalan qaryatan a kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu Bima kanu
yasna'un. yasna'un.
Ayan nan kai ka ce jiya aka saukar da ita a Najeriya, kuma kai ka ce Najeriya tun ne aya, kuma kai ka ce jiya aka saukar da ita. Allah ne ka misalin wata ƙasa, wata ƙasa wandala, wata ƙasa ne Allah ya kawo misalinta, ya buga misali da ita. Kanat aminatan, amintacciya ne, ba a mata fashi da ba a mata kidnapping, ba Boko Haram misali, ba Boko Haram, ba kidnapping. Ina misali da abin da ya fi damu, an gane? Ba Boko Haram, ba kidnapping. Ya ti hariskuha ragadan, arzikinta na zuwa mata a yalwace. In lokacin gona ne, za su ɗibo taki su ta raba wa talakawa, ko da dai suna ɗiba, amma yana zuwa wa talaka, ana ba talaka kyautan taki, ana taimaka musu hidiman gona. Haka ne, in sallah ya zo, in na layya ne, za ka ga suna raba raguna. Ban ce wata jam'iyya ba, ka je kai na gaba, amma ko kun san an yi wannan dai, an yi dai wannan dai. Za su zo in lokacin layya ne su ta ba da raguna, idan lokacin karaman sallah ne su ta raba hatsi, in lokacin aikin hajji ne su ta turawa aikin hajji. Malamai, kana zaure malami za a zo ya maka passport. A ma ba taɓa kai malamin gaba.
An taɓa.
Na je Daudawa, muna wata masallaci, shugaban wata jam'iyya irin wannan da nake bada maganar ta ɗin nan yana bayan mu. Ya tashi ya tashi ne shugaban jam'iyya kaza. Alarmomin duk da suke masallacin, malam, sun fi mutum 50, suka ce duk shi ya kai mu aikin haji ga shi yasa sunan mu irin wanda gwamnati ke turawa aikin haji je su kasa addu'a. Duka wannan yana zuwa, malam, ya ti haris ha ragadan min kulli makanin, ko ta ko ina. Kasuwa, buhun shinkafa dai 7,000, 8,000, haka ne? Buhun masara 3,000, ko ba haka ba ne? 4,000, haka ne? Haka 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 aka rama lawo. Fa kafarat bi an umillahi. Lokaci da aka ce wannan gwamnatin ba mu santa, ba ta da wani alheri. To shikenan, canji ko sai aka canza din. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, ana canzawa sai ga libasal ju'i, yunwa ta tunkaro mu wallahi. Rogo ya zama nama a ƙasar nan, rogo da rogo da dankali. Mu dai a gida mun taso, ran da aka yi wanda ta girka sai ta yi nan bakin ciki, jifa da shi muke, muna ji muna kwalle da shi. Amma wannan rogo, malam, ya zama abin nima. Dankali sak ake ce mashi ma, wani suna aka bashi sak ko me dan Allah bai faru ba. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, yunwa in gaya maka, wal khawfi, ga tsoro. Kidnapping, kana gida a zuwa ɗauke ka, kama cinikin ka kamar ana cinikin rago. Malam Amadu in yaji kamar rago. Mun taɓa ganin mu irin wannan wayo ana cinikin mutum ɗa ba bawa ba.
Akwai wanda aka kai mashin da mashin.
Ko jiya.
Akwai wanda aka kai mashin da miliyan 150. A jiya ne.
Haba malam, wal khawfi.
Ya kai wata.
Allah ya ce ban zalunce ku ba, duka wannan bima kanu Yasna'un.
yasna'un.
Ko ka jawo ko ka aikin da kuka jawo wannan.
To akwai matsaloli fa. Allah ya kiyaye. To mu je.
Masail.